الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Ina sake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu ɗan koma baya mu tuna abin da muka faɗa a wancan darasi namu, wanda mun yi magana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya gabaci watan Ramadan da wani azumi, ma'ana ya yi azumin kwana ɗaya, yauman au yaumain, ko kwana biyu, sai dai a azumin da dama ya saba yana yi ne, kamar misali wanda yake azumin Litinin da kuma Alhamis, sai ya yi Alhamis sai aka wayi gari kuma da Ramadan. Wannan baya cikin hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuqaddimu ramadana bisawmi qablahu bi yawmin aw yawmain. Wannan shine inda muka tsaya. A yau insha Allah a cikin wannan ranaku masu alfarma na watan Ramadan za mu tashi da allazi yubahu lahumul fitr lahumul iftar, waɗanda ya halatta su sha azumi. Akwai wanda ya halatta su sha azumi. Na farko almarid, mara lafiya, wal musafir, da matafi, shari'a ta ba su dama su sha azumi. Wa alaihim alqada, amma kuma za su rama in sun sha azumin, liqaulillahi ta'ala, saboda faɗarsa madaukin sarki, faman kana minkum marida, wanda ya kasance ba shi da lafiya daga cikinku, aw ala safarin, ko yana hanyar tafiya kuma azumin wata Ramadan yana cikin lokacin kamar yadda muke ciki yanzu, fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ya kida kwanakin da yayi yana halin tafiya ko kuma kwanakin da yayi ba shi da lafiya, ya kidaya su, kwana biyu ne, kwana uku ne, min ayyamin ukhar, sai ya rama a wasu ranakun na gaba bayan fitar watan Ramadan, yadda ya zo a cikin Suratul Baqara. Wa ammal marid, amma mara lafiya, mardan la yurja shifa'uhu, rashin lafiyan da ba a fata ba a tunanin warkewarsa duba da yadda likitoci suka yi bayani a kansa, fa alaihi al-it'am, shi kawai ciyarwa ce ta zama dole a kansa. An kulli yawmin miskina, kowace rana zai ciyar da miskini. Ciyarwa shine za a duba mutum matsakaici, ba mai cin abinci sosai ba, ba kuma wanda baya cin abinci ba, sai a ba shi abincin ciyarwa na lokaci ɗaya, ba wai safe rana dare ba, ciyarwa guda ɗaya. Sai kuma na biyu wanda ya halatta su sha azumi, alha'id wa nufasa, macen da ke jinin al'ada da kuma macen da jinin haihuwa ya zo mata ko take jinin haihuwa. Alaihim alqada, amma akwai ramako a kansu bayan fita wata Ramadan. Liƙauli Aisha radiyallahu anha, saboda faɗin shugaba Aisha Allah ya da ita, take cewa kunna nu'maru bi qada'is sawm, mu mun kasance mata ana umartan mu da murama azumi, wala nu'maru bi qada'is sala, ba a umartan mu da murama sallah. Tana nufin lokacin da muke jinin al'ada, idan muka gama jinin al'adar mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan umarce mu da murama azumi in mun sha a lokacin, amma ba a cewa murama sallah. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Na uku wanda ya halatta su sha azumi, ash-shaykhu wash-shaykha, tsoho tukub da tsohuwa, alkabira ne wanda sun manyanta sosai, Allah zani la yutiqani sawm, wanda ba sa iya yin azumi ba saboda shekarunsu, saboda tsufa kansa rashin lafiya ne a zaman kansa. Wa alaihim al-it'am, za su sha azumi amma ciyarwa ne a kansu ba ramawa. An kulli yaumin miskina, za su ciyar da miskini a kowace rana kamar yadda ya gabata.
Sai na huɗu, wanda shine abin duba, alhamil wal murdi, mai ciki da mai shayarwa. Idza khafata ala nafsaihima, idan suka ji tsoro a karan kansu cewar za su cutu in suka yi azumin, ita mai ciki ko mai shayarwa, ko tana tsoron abin cikinta zai cutu in ta yi azumi, wa alaihim alqada'u faqad, za su sha azumi sai su rama daga baya. Wa amma idza khafata ala waladaihima, amma idan suna jin tsoron abin cikinsu ne ko wanda take shayarwa in ta yi azumi shine ba zai samu nono yadda ya kamata ba, faƙad kawai, fa alaihim alqada, wannan za su sha azumi sai su rama, wal it'am, kuma su ciyar, kamar yadda malamai suka yi magana akan haka. To za mu duba mubtilatus sawm, ababen da suke bata azumi. Ma yubtilu sawm qisman, abin da yake bata azumi ya kasu kashi biyu. Al'awwal ma yubtiluhu wa yujibul qada, abin da yake bata azumi kuma yake wajabta sai an rama faqat, wa huwa shine al-aklu wa shurbu amda, ka ci ko ka sha amdan kana sane a cikin watan Ramadan, wannan zaka ya bata azumi kuma zaka rama. Athani, na biyu, alƙai'u amdan, mutum ya ƙaƙaro amai da gangan, mai kawo sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗarsa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa wa manistaqa'a, wanda ya ƙaƙaro amai, fa alaihi alqada, to akwai ramako a kansa. Sahihu, rawahul Hakim wa gairuhu, Hakim da waninsa sun rawaito. In dai ƙaƙaro aman yi, amma an aman zuwa masa yi, azumin sa bai ɓaci ba. Sai ce astalis alhaidu wan nufasa, alhaidu wan nifas, jinin al'ada da na nifasi. Walau fil lahzatil akhira, ko da a sakanni na ƙarshe ne jinin al'ada ya zo ko jinin haihuwa, qabla gurubi shams, kafin rana ta faɗi, to azumin ta ya lalace, ya ɓaci, kuma za ta rama shi daga baya. Arabi, na huɗu, al-istimna, mana amfani da wani abu wanda zai sa mani ko ya fita daga gaban shi mutum. Shi yasa malamai suka ce sawa'un ya yi daidai, sababuhu taqbilur rajuli li zawjatihi, mutum ya sumbanci matarsa ne, duk da ya halatta, amma an kasan baka iya riƙe sha'awanka, to ka bari shi yafi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam kana amlakukum li irbihi, ya fi ku mallakar sha'awarsa. So wani abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci matarsa ya fita, to Aisha ta ce ku ba ku kai shi ba, domin shi yana mallakar sha'awarsa. Au dammaha, ko ya janyo ta ilaihi, au kana biliyadi, ko ya janyo hannunta sai ya jawo wani abu ya fita, fa haza yubtilu sawm, wannan yana bata azumi, wa yujibul qada, kuma yana wajabta ramako. Wal istimna, da aka ce istimna shine ta'ammudu ikhrajil mani, shine mutum da gangan ya sa mani ya fita daga gare shi, wanda ina ga Turawa suna kiran shi masturbation. Yana sa ya amfani da gabansa ko kalle-kalle ko hira har mani ya fita. Wannan shi ake kira. Bi ayi sabab, ta kowane dalili in ya jawo mani ya fita, to wannan azumi ya karye kuma dole sai ya rama shi daga baya. Wa ikraju bil yadi qad yadur, malamai ma na ɓangaren lafiya sun ce amfani da hannu ya sa mani ya fita, wannan zai cutar da shi, ya fi cutarwa. Wa amma ma yubtiluhu wa yujibul qada wal kaffara, amma abin da yake bata azumi kuma yake wajabta ramuwa kuma sai ka ba da kaffara, fa huwa al jima', shine mutum ya sadu da matar shi, la gair, babu wani, indal jamhur, a wajen mafi rinjayen malamai, shine mutum ya sadu da matar shi kuma a cikin watan Ramadana, kamar yadda muke cikin kwanakin watan Ramadana masu alfarma, sai ya je ya afka matarsa, ba a fatan haka, to wannan zai rama kuma zai yi kafara. Wal kafaratu, abin da ake nufi da kafara ba kamar yadda muke ɗauka ba, kafara yana da mataki-mataki. Na farko itqu raqaba, shine ya yanta wuya, ya yanta baiwa. An bai samu ba, aw sawmu shahraini mutatabi'ain, shine ya azumin wata 2 a jere.
In bai samu wannan ba, aw it'amu 60 miskina, ko ya ciyar da miskinai 60. Wa ba'duhum ishtarata tartibu fil kaffara. Wayansu malamai sun sharɗanta cewar azumin watanni biyun nan a jere zai yi su babu rabawa. Haka suka sharɗanta domin ai a ba a ladabtar da shi ne, ai punishing ɗinsa ne. Wal mar'atu war rajulu sawa. Idan miji ya sadu da matarsa a cikin watan Ramadana kamar kwanakin da muke ciki masu alfarma, to kafaran yana kanta, shi ma yana kansa. Haka malamai suka yi ittifaki. Wannan shine ababen da suke bata azumi. Za mu tsaya nan sai in Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله.